Kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Allah ka ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi.
Amin.
Ya Allah, ka taimaki jagoran mu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Ga malam muna tare da shi, Allah ƙara masa jagora da nasara.
Amin.
Allah ƙara masa kariya da tsawon kwana mai albarka.
Amin.
Wannan jihadi da yake karantar da mu, Allah subhanahu wataala ya sa tukuici gidan aljanna.
Amin.
Allah ya ji iyaye da yawa da dangi, Allah ya wa zuriya albarka.
Amin.
Ya Allah, yadda muka haɗu gaba ɗaya na cikin masallaci da na waje domin sauraron littafin ka, Allah ka sa Alƙur'ani ya cece mu.
Amin.
Allah ka sa muna cikin yantattun bayi a wannan wata. Ba za mu gushe ba, wannan jiha ta Gombe muna yin addu'a, tsofaffin gwamnoni da kuma mai girma gwamna da yake ci yanzu, Allah ka ƙara musu nasara da ci gaba. Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Mai masaukin malam Alhaji Bala Bello, muna addu'a Allah ya masa kyakkyawar sakayya da dukkan wanda suke taimaka masa. Ya Allah, muna roƙonka matasanmu da dattawa, musamman iyayenmu dattawa da shugabanni da muke gani in mun waiwaya kusa da mu muna jin daɗi, Allah ka ƙara musu lafiya. Waɗanda suke aikowa neman addu'o'i a bakunanmu, ya Allah, muna roƙonka ka biya musu bukatunsu na alkhairi.
Amin.
Ya martaba sarki da sauran sarakunan masu albarka na wannan jiha, Allah ka ƙara musu ci gaba, ka ƙara musu nasara. Allah ka zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل درجات مما عملوا ولنوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
Bazan
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Yau ranar Lahadi, 14 ga Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 24 ga watan uku, miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2024. Gamu a wannan gari mai albarka, garin Gombe, a jihar Gomben Najeriya. Muna cikin wannan masallaci na ɗaya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, muna tawassuli da wannan aiki da muke yi, da wannan littafi mai girman daraja Alƙur'ani da muke karantawa, da salatin da muka yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna tawassuli da irin wannan taruwa da muke yi don sauraron littafin Alƙur'ani. Muna roƙon Allah ya gafarta mana, ya gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu. Allah ya gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da zuri'armu. Allah ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Allah ya hana mu ganin baƙin cikin duniya da na lahira. Bukatocinmu na alkhairi Allah ya biya mana. Damuwoyinmu Allah ya gusar da su daga gare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa zakarahumullahu fi man indahu. Babu yanda za a yi al'ummar musulmi su taru a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, yatluna kitaballah, ya zama suna karanta littafin Allah Alƙur'ani, wa yatadarasunahu bainahum, suna ƙoƙarin neman fahimtar Alƙur'anin a tsakaninsu, illa nazalat alaihim as-sakina, face sai natsuwa ta rufe su. Ma'ana, in ka dubi kowa sai ka gan shi cikin natsuwa. Wa gashiyatuhumur rahama, kuma sai rahama ta lulluɓe su. Wa haffatuhumul mala'ika, kuma sai mala'iku sun lulluɓe gurin. Wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma sai Allah ya ambaci kowa a cikin mu ɗinnan cewa yana tare da Allah, Allah yana tare da shi. Hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, akwai mala'iku mobile, ma'ana masu yawo a sararin samaniya, suna neman ina ne al'ummar musulmi suka yi irin wannan taruwar don neman gafara da neman rahama. To idan mala'iku suka samu irin wannan majalisin, sauran mala'ikun da ba su taho ba suna wasu geffa, sai mala'ikun su riƙa kiransu suna, halimmu ila ɗalabikum, halimmu ila ɗalabikum, ku zo ga abin da kuke nema nan. Sai wa'innan mala'ikun su tattaro sai su zo gurin, suna nan gurin ba za su tashi ba har sai an tashi daga majalisin. To idan aka tashi sai su koma gurin Allah su ba da rahoton inda suka fito, duk da kuwa Allah ya fi su sani ina suka je. Sai Allah ya tambaye su, daga ina kuka fito? Sai su ce, mun fito daga Afirka ta Yamma ne. Ni ne misali da haka, ba cikin hadisin aka ambata ba. Afirka ta Yamma a ina? Najeriya. Najeriya daga wani ɓangare? Jihar Gombe. Jihar Gombe wani ɓangare? Cikin garin Gombe. Cikin garin Gombe a ina? Masallacin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ɗaya. Allah ya tambaye su, to me ke faruwa? Ce a'a, bayinka ne muka iske sun yi cincirundo sun taru suna sauraren littafin Alƙur'ani da hadisan annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya zauna shi kaɗai yana zaune yana karanta masu littafin suna saurare. Sai Allah ya tambayi mala'iku ya ce masu, to Me dalilin da yasa suka taru a gurin? Ce, ya Allah, sun taru ne suna neman gafararka da rahamarka da roƙonka akan ka sa su gidan aljanna. Sai Allah ya tambaya ce, to sun taɓa ganin aljanna ne da suke roƙon sa su? Ya ba su taɓa ganin ta ba, amma sun yadda sun yi imani da akwai ta tun da ka ce akwai ta. To bayan haka me suke nema? Suna neman tsari daga azabar wutarka ya Allah. To sun taɓa ganin wutan ne? Ce ba su taɓa gani ba, amma duk da haka suna roƙon tsari daga azabar wuta, ka tsare su daga gare ta. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya wa mala'iku, to ku zama shaida dun na gafarta masu. Sai wani daga cikin mala'iku ya ce, to ya Allah, akwai wani shi ba jin tafsirin ya zo ba, wata hudda ke tsakanin shi da wane, ya je gidan shi aka ce ba nan, yana wajen karatu, shi ne ya zo don ya kira shi su gana. Sai Allah ya ce shi ma na gafarta mai. Ai abokin zaman mutane ba zai zama shakiyinsu ba. Allah, muna roƙonka ka tausaya mana, ka gafarta mana. Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Allah rama, me kace?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أولئك الذين حق عليهم القول.
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Mun riga mun karanta wannan ayar jiya, amma akwai abin da ya biyo baya na sharhi da ba mu karanta ba. Allah ya ce ula'ika allazina haqqa alaihimul qawlu bil azabi. Da yake ana bayani ne akan birrul walidaini, ma'ana kyautata ma iyaye. An ambaci 'ya'yan kirki, yara na ƙwarai wa'inda suka kai shekara 30 ko 40. Wato bayan an yi bayani a farkon surar, Allah ce ula'ikan lazina na taƙabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil janna wa'ada sidiqi allazi kanu yu'adun. To bayan da aka ambaci wa'innan, sai kuma aka ambaci ɓangaren wa'inda yake ‘yan wuta, wa'inda yake ‘ya'yan da ba na kirki ba, wanda ba sa kyautata ma iyaye. Abin baƙin ciki, kaga uwa ta haifi ‘ya'ya 10, kuma duk ta yi ɗawainiya da hidima da su, su girma, kowanne ya zama yana wajen madafun aiki, amma wata rana a wayi gari ba ta da sabulun wanki, ba ta da sabulun wanka.
Subhanallah.
Kuma wani lokaci ma idan gari ya waye, shi yana can da matar shi da 'ya'yan shi suna karyawa da abu mai kyau mai daɗi, wai sai mahaifiyar shi ta aiko ta roƙe shi ya ba ta abin da zai ya ba da abin da za ta karya, da ƙunƙuni da ɓacin rai da damuwa da baƙin ciki da nuna an dame shi. Da haka zai ɗauki kuɗi ya bada, wani lokaci ma ya bada kuɗin koko kaɗai ba ƙosai, wani lokaci ya bada kuɗin koko da ƙosai kaɗai ba siga. Amma shi kuwa da safe, shi da 'ya'yan shi da iyalan shi su karya da kaza da ƙwai da doya da shayi da madara da wani abu mai kama da wannan, amma ga mahaifiyar shi can cikin wahala da damuwa. Wannan musiba ta yaran zamanin nan, wannan musiba ta yaran zamanin nan, akwai ban takaici, akwai damuwa.
Uwa ta haifi 'ya'ya 10, kowanne ta goya shi, ta yi ɗawainiya da shi, ta yi wahala da shi har ya girma ya fara aiki, su 10, amma a wayi gari sabulun wanki da na wanka ya gagare ta. A ce irin musiba ce wannan. To shine Allah ya ce ula'ikan ladina haqqa alaihimul qawlu bil azab kenan. Irin wa'innan to su ne zancen azaba yake tabbata a kansu fi umamin qad khalat, cikin al'umomin da suka gabata, min qablihim, kafin su, min aljinni wal insi, na daga abin da ya shafi aljanu da mutane. Innahum kanu khasirin, sun kasance asararru. Wani mai fatawa ya zo yana ma Abdullahi dan Abbas fatawa radiyallahu anhu, wai wani dutse ne ake kira a Araf? Tambaya yake ma Abdullahi dan Abbas, alaramma.
Na'am.
To ni ma ina maka wannan tambayar, wani dutse ne a Araf? Wa alal a'raf rijal.
وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم.
Wa alal a'rafi, akan dutsen nan da ake kira Araf, wanda yake tsakanin gidan wuta da gidan aljanna, akwai wasu mazaje na nan an tsare su, suna tsaye a gurin. Ya arifuna kullan bisimahum, sun san 'yan aljanna, sun san 'yan wuta, suna iya gane kowane ɓangare da alamar shi. To wa'innan mutanen ne aka yi ma Abdullahi ɗan Abbas tambaya, wai suwaye kuma suwaye ke zama kan wannan dutsen? Ya ce a mutane ne da suka fita jihadi fi sabilillahi, aka kashe su a wajen yaƙin fi sabilillahi, amma kafin su fita jihadin ba su nemi yarda iyayensu ba. Rashin neman yardar iyayensu yana su shiga aljanna, duk da gashi an kashe su a wajen jihadi. An kashe su a wajen jihadi ya hana su shiga wuta. Suna nan har zuwa ranar da Allah mai girma da ɗaukaka zai ce a cire su a gurin. Fal abuwani as-salihani, iyaye guda biyu mutanen kirki, idza anzara ibnahuma, ko idan suka yi gargaɗi ga ɗansu, wane ka bar kaza, wane ka nisanci kaza, fahuma min almundirin alladhina nasahu lillahi wa lirasulihi. To suna daga cikin waɗanda suka yi inzar, wato suka yi gargaɗi saboda Allah, saboda manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kama annal ibna salih, kamar yadda shi ma ɗa na ƙwarai, idza anzara abuwaihi, wato idan ya wa'aztar da yayi gargaɗi ga iyayen shi, wa baqi ashiratihi, da sauran ƴan uwan shi, fa huwa min almunzirin alladhina nasahu lillahi wa lirasulihi. Shi ma din yana daga cikin wanda ya nasiha saboda Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Wa fil aya, kaga a cikin wannan ayar akwai ishara ila annal munzirina salihin, cewa masu gargaɗi na ƙwarai, yakununa minal insi wa minal jinni. Za a iya samun masu wa'azi daga mutane, za a iya samun masu wa'azi daga aljanu. Wa kama annal alfisk wal fujur, kaman yanda yake fasikanci da fasikai da fajirci da fajirai, wal uquq, ko saba ma iyaye, takunu minhuma ma'an. To ana iya samun wannan ma a cikin ɓangaren mutane ko a ɓangaren aljanu. Mun gane wannan ko? Saboda haka wato kullun shi wa'azi tunatarwa ne. Thumma zakara Allah ta'ala ta'qiban, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ambaci abin da ake kira ta'qib, wato conclusions, wato abin da sura ta kawo abubuwa, to abin da za ta rufe da shi, minal jinsaini, Na ɓangarorin guda biyu, almuminaini, muminan ɓangarorin biyu, aljanun da mutane, wal kafiraini, da kafiran ɓangarorin guda biyu, aljanun da mutane. Faƙala, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wa likullin darajatin.
ولكل درجات مما عملوا ولنوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
Wa likullin, ga duk ɓangarorin biyu, minal jinsil mumin wal kafir, daga duk ɓangarorin guda biyu, jinsin muminan aljanu, jinsin muminan mutane, jinsin muminan kafirai, jinsin muminan kafirai daga ɓangaren aljanu da jinsin kafiran mutane, kowanne akwai darajat, akwai mukamin da Allah zai bashi. Fa darajatul muminina fil janna al'aliya, darajar muminai na ƙwarai shine shiga gidan aljanna aliya madaukakiya. Wa darajatul kafirina, darajar kafirai, finnar, shiga wuta, darakatun safila, can ƙarƙashin wuta. Wa qad samma Allah ta'ala darajat, Allah ne ya ambace ta da haka. Faqala innal munafiqina fi darkil asfali minan nar.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Innal munafiqina, lalle haƙiƙa kaga munafikai, fi darkil asfali minan nar, suna cikin ƙarƙashin rufi na wuta, kuma ba za ka samu wani wanda zai taimake su su fito ba. To wannan shigar da su da za a yi ɗin nan, kowa za a ba shi wannan daraja ce ta mimma amilu, na abin da suka aikata. Ai almuminuna min da'at, muminai za a ba su darajar shiga gidan aljanna saboda sun ma Allah da'a. Wal kafiruna min al ma'asi, su kuma kafirai za a yi masu tukuici da shiga gidan wuta saboda saɓan Allah da suka yi. Wali yuwaffiyahumullahu, kuma Allah zai cika masu amalahum, wato ayyukansu, shine jaza'uha, sakamakon abin da suka aikata. Wahum la yuzlamuna shay'a, cikinsu ba wanda Allah zai rage ma komai. Yanqusu minal mu'minina, a ce Allah ya rage ladan muminai, Allah ba zai rage ma kowa ladan shi ba in yayi. Au yuzad alal kafirina, ko Allah ya ƙara wa kafirai, Allah ba zai wannan ba. Dangane da wannan, ya al'ummar musulmi, wa'innan ayoyi duk sun yi magana akan ɗa'a ga Allah. An gaya mana ‘ya'yaye na ƙwarai wa'inda suke ma iyaye biyayya. To amma ya za ka yi ka samu ɗa na ƙwarai? Sai ka bi tsari tun daga wajen aure har zuwa wajen ba da tarbiyya. Wajen aure, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce tun kahul mar'atu li arba'in. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana auren mace ne saboda ɗayan dalilai guda huɗu. Li jamaliha, wani lokaci akan auri mace saboda kyanta. Wali maliha, wani lokaci akan auri mace saboda dukiyarta. Wali nasbiha, wani lokaci akan auri mace saboda 'yar gidan wane ce, shugaban ƙasa, gwamna, kwamishina, faminan sakatare, wani babban mutum mai ɗaukaka. Wali diniha, wani lokaci akan auri mace saboda addininta. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wa'innan categories ɗin guda huɗu, sai ya ce kai in ka zo neman aure, fa alaika bi zati dini fa innaha taribat yadaka. Na hore ka in ka zo neman aure, Auri ma'abuciyar addini, ita ce wadda za ta daɗe hannunka. Ka auro mata don kyau ko don dukiya ko don nasaba, duk ran da ka aje kuɗi a ɗaki ba za ka zo ka iske su daidai ba, sai ta zari tsakiya. Misali na yi, ka auro mace don kyau, tana nan ta ƙulla abokantaka da wani a waje, tana ba shi kanta, ana ta haifan maka ‘ya'yaye a gida ba ‘ya'yayenka ba. Wata rana kawai sai ka ji yaro ya dunkula hannu ya ce ma ubanci, "Ka matso in kifar da kai." Anya ɗa na gaske, ɗanka na haƙiƙa zai dunkula hannu ya ce ka matso ya bige ka? A dai duba maganan nan da kyau. Ka auro mace, gaba ɗaya duk abin da ya shafi addini ita ba ruwanta. In kai mata wa'azi ta ce, "Sannan Abubakar Gumi." Wai saboda tsananin wa'azi kenan. "Sannan Abubakar Gumi, ina jin ka." To abin da zan gaya maka, kabarinka daban, nawa daban. Don daman baka dubi addini ba lokacin da za ka yi auren. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce, "Ina kashedinku da ɗauko fure a cikin juji ko ɗauko fure a cikin kwatami." Sahabbai suka ce, "Ya Rasulallah, menene ɗauko furen juji ko cikin kwatami?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kyakkyawar yarinya a gidan da ba su da tarbiyya, ba su da tarbiyya gidan." To inda za mu yi ƙoƙari mu kiyaye wa'innan abubuwa, za mu samu sauƙi. Na biyu, ɓangaren mazan, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Idza atakum man tardawna dinahu wa khulqahu fazawwijuhu." Idan wanda kuka yadda da addininsa da kyawawan ɗabi'unsa ya zo neman auren ‘yarku, to ku aurar masa. Illa tafa'alu, kun ga in ba ku yi haka ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wallahi za a yi ta samun fitina a cikin ƙasa da barna mai yawa, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zamanto ku ba wa'innan ɗabi'un biyu ne tunaninku ba. Mutum da ya ga ya haifi yarinya, ya ganta da wani ɗan tsini-tsinin hanci, sai ya fara tunanin ai wannan ta kwamishinoni ce, ta ministoci ce, ta gwamnoni ce, ta kaza ce. Duk lokacin da wani mutumin kirki ya fito neman ta, sai a ce sai ta ƙara makaranta. Duk sanda wani mutumin kirki ya zo neman ta, a ce sai, kuma ba shi ba ne manufar. A'a, ana jiran wani ne wanda ake so ya fito. Sai ya fito, sai wata kakarta ta shigo gidan ta ce, "To yanzu ma karatun me ya amfani shi? Yaran ma su ta karatu su gama, sai dai kwalin certificate ɗin a hannu, ba aiki. Ke da Allah je ki ɗakin miji, kin ji kaza kaza." Ba addini ba ne manufa. Ƙarshe, tun da ba don Allah aka yi auren ba, matsaloli su zo su faru. To mutane suke lalata gidajensu ba su sani ba. Ah, to in ba wannan dalili ba, ka haifi ɗa, ka zo ka tara mashi kuɗi, kai ta tara kuɗi, ba ginin masallaci a unguwarku, ba ginin makarantar islamiyya, ba taimakon marayu, ba taimaka ma 'ya'yan talakawa su samu admission a wasu makarantu ko su samu aiki. Bayan duk kayi irin wannan ɗabi'un, ranar da ka mutu wani ya zo ya ce yana bin ka bashi, su ce ba za su biya maka ba.
Subhanallah.
Wani case da ya faru a wata jiha, wani attajiri ya rasu, aka zo aka yi rabon gadon kuɗin 'ya'yan shi, kowanne ya samu sama da miliyan 50. Wani abokin shi na hudda wanda suke ma'amalar kasuwanci ya zo ya ce yana bin shi kaza. Alkali a kotu ya ce Ga wannan, kun san shi? Suka ce sun san shi, aminin mahaifinmu ne. Kun san suna transaction na kuɗi tsakaninsu? Ya ce, suka ce duk sun sani. To ya ce yana bin shi kaza. Za a yi, akwai wani abu da masu rabon gado ke kira auli, a ƙara wani abu don a cicciro wasu abubuwa a biya mai bashi. Duk gaba ɗayansu suka ce ba su yadda ba a rage a biya bashi, sai wani ɗan ƙarami daga cikinsu nan take ce shi ya goyi bayan a ɗauki nashi kasan a biya ma mahaifin shi bashi.
Allahu akbar.
Nan take a kotu wani attajiri abun ya bashi sha'awa, nan take shiro ainihin littafin cek a motar shi, ya rubuta mai kuɗi miliyan 200, ya ce ya bashi fi sabilillahi.
Allahu.
To kai ka zo ka zauna kai ta tara kuɗi ba aikin addini, kuma bayan ka mutu ɗanka ya ce shi ba zai biya maka bashi ba, kuma ba shi ya tara maka kuɗin ba. To kaga kai in kana da hankali, ai ya kamata kawai ka tsaya ka nema ma kanka lahira da kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi da ya ce iza matal abdu in qada amaluhu illa min salasin, ya ambaci sadakatun jariya. Me sadakatun jariya? Aiki na ƙwarai da zaka bari, ginin masallaci, ginin makaranta, ka gina ma wasu ƙauye bohol inda suke wahalar ruwa. Yanzu a kewayen nan namu, a jihar nan ta Gombe, za ka iya samun garin da kila mata sai sun tafiyar rabin kilo ko kilomita 1 kafin su samu inda za su samu tsabtataccen ruwa na girki da na sha. Ka je irin wannan gurin kai masu bohol, ko ka je kai gada, ko wani abu mai kama da wannan, ya fi maka alkhairi da ka tara dukiyar da za ka ban ma 'ya'ya ba za su iya biya maka bashi ba. Allah ya sawaka. Na'am.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
To bayan an yi mana bayanin ɓangarorin ‘ya'yaye da na ƙwarai da mugu, sai kuma aka dawo hankalinmu akan al'amarin lahira. Wazkur, ka ambata, yauma yuradu allazina kafaru ala nari, ranar da za a riƙa giggita kafirai akan wuta, a riƙa jujjuya su kamar yadda ake juya tsire. Bi an tukshafa lahum, a kware masu azabar su gani, yuqalu lahum, sai ana ce masu azhabtum ɗayyibatukum, kun tafiyar da jin daɗin ku a duniya, bishtigalikum bilazzatikum, wato kun shagaltu da jin daɗin duniya, fi hayatikum duniya, a cikin rayuwarku ta duniya.
طيباتكم
An zauna ba addini, ba karatun addini. Mutum ya zauna yana musulmi a gidan shi ba a karatun Alƙur'ani mai girma. Mutum musulmi ya zauna a gidan shi ba a karatun Alƙur'ani mai girma. Mutane ba su san fa'idar karantar da Alƙur'ani a gida ba. Ko irin kunama, maciji, sauran aljanu miyagu da makamantansu, in ana yawaita karatun Alƙur'ani a gida, duk wa'innan shaiɗanun barin gurin suke yi. Mushaf na Alƙur'ani ka riƙa buɗewa kana dubawa kana karantawa. Kun ga alaramma ai hafizin Alƙur'ani ne, amma yana buɗe Alƙur'ani yana dubawa a inda muke karatun nan.
To hatta ka buɗe mushaf na Alƙur'ani kana karantawa yana ƙara ma idonka lafiya. Inda kake sujuda lokacin da kake sallah, malamai sun tabbatar ka riƙa kallon gurin inda kake sa goshi a lokacin da kake sallah yana ƙara ma idonka lafiya da ƙarfi. To sai aka wayi gari ba la'akari da karatun Alƙur'ani, an wofintar da shi. To sai a gaya wa kafirai, to ai kun gama jin daɗin ku a rayuwar duniya, fi hayati kuma duniya wastamtatun biha, kuka ji daɗin ku da ita. To ku sani, fal yawma tujzauna azabal huni, yau za a yi maku sakamako da azabar wulakanci, bima kuntum tastakbiruna, sakamakon girman kan da kuke ma wa'azi, sakamakon girman kan da kuke ma Alƙur'ani, sakamakon girman kan da kuke ma Allah a nan duniya, fil ardi, ku ta girman kai a doron ƙasa, bi gairil haƙƙi, ba dalili, wa bima kuntum tafsukun, dangane da fasikancin da kuke yi. To a yau za a yi maku azaba. Ka zo ka rayu a duniya, rayuwa mai kyau, rayuwar jin daɗi. Akwai wani bawan Allah mawadaci ne, kafin ya mutu yana da gidaje a manya-manyan biranen ƙasar nan. Yana da shi a Abuja, Lagos, Kano, ina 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 duk. Kuma ko ina a cikin gidajen za ka iske motoci na alfarma aƙalla guda 15 ko guda 25. Wata mota sai a shekara ɗaya ba a hauta ba, kawai sai dai a wanke ta da safe, a yi womin ɗinta, a tayar a aji. Bayan wannan ga ɗaki nan, ga akwatunan agoguna ne kaɗai a ciki, ga wani akwatin nan zobe ne kaɗai a ciki, ga wani ɗakin nan wankakkun kaya ne waɗanda aka taɓa sawa, ga wani ɗakin nan ɗinkakkun kaya ne wanda ba a taɓa sawa ba, ga ɗaya ɗakin shaddodi ne kawai waɗanda ba a ba da ɗinki ba, ɓangaren takalma kuma daban. Ga kuɗi a gida, ga kuɗi a banki, ga kuɗin waje, ga kuɗin cikin gida. Rannan sai Allah ya anshi ran shi.
Allahu akbar.
Wani mai sai da kafet yana bani labari a Kaduna, ya kira shi wata rana ya kawo mai kafet zai saya, sai kawai ya ɗan yi kuskure, shi wannan mai sai da kafet ɗin ya dafa mai bangon ɗaki, wato ya dafa fenti. Ya ce wallahi malam, da ya daka mun sai da ji gabana ya faɗi. Wani irin aikin banza ne wannan, zaka dafa min fentin gida, shashanci kawai, yi ta mai kaskanci. Yana ranka ya daɗe ka yi haƙuri, ranka ya daɗe ka yi haƙuri. Rannan sai Allah ya anshi ran shi. Da Allah ya anshi ran shi, aka ɗan nemi wani lungu a jikin katangar gidan, aka saƙa shi, a nan aka yi mai kabari aka rufe shi. Kila ma da ba a yi kabarin a ciki ba, da yanzu 'ya'yan sun sai da gidan. Shi ne wani malami ya gaya mana, ya ce za ka ga mutum yana ta alfahari, yana tunƙawo shi wane ne. Ya ce ran da duk ya mutu, ya ce wa urriya an thiyabin kana fiha wa ulbisa ba'du sawbul intiqali wa ba'da rukubihi al-afrasa tihan yuhada baina a'naqir rijali ila qabrin yugadiru fihi fardan na'a an aqrabihi wa an mawali. Ya ce ran da mutum ya mutu, wa urriya an thiyabin kana fiha, sai a tufatar da shi, a tsiraitar da shi daga tufafin jikin shi. Sai ka ji masu wanka na cewa to ku cire mai safa a hankali, a cire takalmin, cire mai agogon, cire zoben, a jahular can, a zare mai wandan, ku kawo wani mayafi da za a lulluɓe shi kada a ga tsiraicin shi. Bayan duk an gama fitar da shi, fitar mai da kaya, a lulluɓe shi, sai a yi umarni a kawo ruwan da za a yi mai wanka, a haɗa da magariya, a kawo turaren da babu alcohol a ciki, a ɗiga ko a zuba a ciki don za a yi mai wanka. An yi na farko da ruwa tsantsa, an yi na biyu, na ƙarshe A sa magarya ko turare, sai wani ya fito daga waje yana an so mai ɗinkin. In fa aka ce an so ɗinki, ba fa irin ɗinkin jikina ko naka ake magana ba, a'a, a koko ne ko alawayya wanda aka aji wanda za a yi mali kafani da shi. Kaddara ma ka sai shadda ta 150,000 fara ka aje, ka ce ita ce za a yi mali kafani da ita, sai me? Kawai ana kaiwa teloli almakashi kawai za su sa su datsa tsakiya inda za a sa wuya, a yanko gyauto wanda za a ɗora ma daga cibiya zuwa ƙasa, a rirrife ka, a ninninke ka, kawai a ɗaura sama, a ɗaura tsakiya, a ɗaura ƙasa. Ya ce ana gama yi mai wanka, aka sa mai likafani, shine ya ce wa urri an siyabin kana fiha, an tsiraitar da shi daga tufafin jikin shi, wa ulbisa ba'du saubul intikali, an sa mai tufafin tafiya lahira, yuhada baina a'naqir rijali, gayi nan ana mimmiƙa shi tsakanin wayayen mutane.
بعد ركوبه الأفراس.
Wa ba'da rukubihi al-afrasati, bayan ko da yana hawa abubuwan hawa na alfahari, ga mota zuwa ɗaurin aure, ga ta zuwa gona, ga ta zuwa ofis, ga ta kai su hajiya unguwa, ga ta kai mahaifiyar shi guri kaza, ga ta yara, duk gayi nan motoci daban-daban. Yau kuma ga shi yuhada baina anaqir rijali, ana mimmiƙa shi tsakanin wuyayen mutane. Ina za a kai shi? Sabon gidan nan wajen amarya? A'a. Sabon ofis ɗin nan za a kai shi? Ba can za a kai shi ba. Ila kabarin yugadiru fihi fardan, kabari za a kai shi shi kadai. Na'a an aqrabihi wa an mawali, ya nisanci dukiyar shi, ya nisanci dangi da 'yan uwa da mata. Idan akwai wata mata wadda take nuna ita tafi son shi fiye da kowa, kila ya ba ta wasu dalolin shi ajiya, ko pounds ko Deutsche Mark ko sterling ko naira ko wani abu, tana ganin wannan ta fito tsakiyar gida ta ɗan yi kukan ƙarya, sai ta koma ɗaki ta kikkin wa'innan kuɗaɗen, ta san yadda za ta ɓoye, sun zama nata.
لا إله إلا الله.
Haka fa rayuwar take. Duk da wannan ba za ka shirya ma lahirar can ba. Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu wata rana yana zaune tare da sahabbai, sai tuna hadisin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa: zurul qubura fa innaha tuzakkirakum al-akhirah. Ku riƙa ziyartar makabarta, domin ziyarar makabarta yana tunatar da ku lahira. Ya taso ya zo ya ziyarci makabartar Baqi'a, wannan makabarta da take kusa da masallacin manzon Allah a Madina. Akwai hadisin da na taba karantawa, aka ce Baqi'an nan idan alkiyama ta tsayo, Allah zai sa mala'iku su kama gyaffanta a zazzage duk wanda ke ciki a gidan aljanna.
Allahu akbar.
Mun gane wannan ko? In kana burin ka mutu a Madina don a rufe ka a gurin a zazzage tare da kai, to bismillah.
Allahu akbar.
Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya taso ya jagoranci sahabbai aka taho Baqi'a. Yana zuwa ya gaisuwa: assalamu alaikum ahlad diyar minal muslimin wal mu'minin. Amincin Allah ya tabbata gare ku ya ku mutanen babban gida, musulmin da ke kwance a wannan guri da muminai. Kun riga mu tahowa, inna insha Allahu bikum lahiqun. Mu ma a kwana a tashi muna nan zuwa. Bayan da Sayyidina Aliyu yayi wannan, sai wata dabara ta wa'azi, sai ya daga sauti sama yana: ya ahlal maqabir, ya ahlal maqabir, al amwal qusimat wad diyar sukinat wan nisa'u tazawwajna bighairikum. Yana cewa: ya ahlal maqabir, al amwal qusimat, dukiyar da kuka bari a duniya an rabawa magada ita, kowa ya kwashe rabon shi, ya san inda dare mashi. In ka ba 'ya'ya tarbiyya mai kyau, shikenan ka ci sa'a, su je su yi aikin addini, su yi sadaka, Su yi kyauta, su sai alƙur'anai da littattafai su bada a makarantu, ana karantawa, ana roƙa maka Allah gafara. In kuma baka ba 'ya'ya tarbiyya ba, su sai ƙananan motoci a riƙa ɗaukar 'yan mata ana zuwa event center da giya a motar, aje a hole, kai da ka tara kuɗin kuma a yi maka azaba. Ya ce al'amwali qusimat wadiyaru sukinat, gidajenku yanzu wasu ne a gidajen ba ku ba. Wan nisa'u tazawwajna bi ghairikum, matayenku sun gama idda, sun gama takaba, sun yi aure da wasu mazaje waɗanda yake ba ku ba. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce hadha khabaru ma indana, wannan shine labarin da ke tare da mu, mu da ke duniya. Fama khabaru ma indakum, ku kuma wani irin labari za ku bamu? Ya juya yana kuka, yana cewa wallahi law sha Allahu lahum an yatakallamu laqalu inna khayra zad at-taqwa. Ya juya yana kuka, ya ce wallahi inda Allah zai ba su iko su yi raddi, su ba da amsar tambayan nan, to da kowa ya tabbatar da mafi alkhairin guzuri shine guzurin jin tsoron Allah. Saboda haka ‘yan uwa al'ummar musulmi, wallahi mu yi ƙoƙari mu yi makan mu tanadi don tafiya gaban Allah ranar tashin alkiyama. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah sa mu cika da imani. Sai gari ya waye a gidajen mu insha Allah. Alhamdulillah, mun saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya na ƙasa da ƙasa, kuma wazirin Sidikin. Malam, muna maka addu'a, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma, ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara imani. Tare da alarammansa, Alaramma Abdullahi Baffa Itas, shi ma muna masa addu'a, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, a saurara, akwai tambayoyi da za a karanta, malam zai amsa insha Allah. A yi haƙuri a saurara. Gabanin karanta tambaya, muna maraba da isowar wato baƙi da malam ya yi a daidai lokacin da shi malam ke gabatar da tafsiri. Allah ya azurta mu da isowar Dr. Aliyu Baffayo Adamu, wanda SA ne na mai girma
Allah ya taimaki dokta.
Shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, wanda ya kawo malam ziyara. Muna masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, tare da sauran 'yan tawaga da suka taho tare. To, akramakallahu, wannan mai tambaya yake cewa bayan gaisuwa da ya gabatar da kuma addu'o'i na fatan alkhairi, yake cewa tambaya ta ita ce, ina matsayin matar da take fama da ciwon koda, wanda kuma yana hana ta yin azumi? Bara ma ta sha azumi bata samu damar yi ba, gashi bana ma ba ta azumi kuma ba ta da halin ciyarwa, ya za ta yi?
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko dai, rashin lafiyar da take yi ɗin nan ya ba ta dama ta ci gaba da ajiye azumi, ba sai ta yi ba har zuwa ranar da Allah mai girma da ɗaukaka zai warkar da ita. Kuma abin da shari'a ta ɗora a kanta, ta ciyar da mudun nabi ɗaya kullum har Ramadana ɗin ya ƙare. To idan kuma ya zama ba ta da ikon abinciyar wannan, to la yukallifullahu nafsan illa wusaha, Allah bai ɗora mare yin abin da ba ta da ikon yi. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Sai wannan yake cewa, a akramakallahu, kamar yadda ya tabbata a sunna, wato cewa Allah yana amsa addu'a na mai azumi a lokacin buɗe baki, to zai yi wannan addu'a ne kafin ya ci abinci ko abun sha, ko kuma a lokacin da yake ci yake sha ne zai yi addu'a, Ko kuma bayan ya ci ya sha, wanne ne zai yi addu'ar a lokaci?
Ai addu'a ma ba za ta zama ta yiwu da kyau ba babu abinci a ciki. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in sallah ta zo, abinci ya zo, to a fara da abincin sannan a yi sallah. Akwai wata kisar Hausawa, ban san ingancinta ba. Aka ce wai wasu mutane guda biyar suna tafiya tun safe har yamma, ga yunwa ga gajiyar tafiya, kuma ba abinci. Dan sai suka ga wani musalla ya suka fara sallah. Liman na limanci, sai wata mai fura da nono ta zo za ta wuce. Wani cikin mamu ya ce, gafa mai fura za ta wuce. Ana sallah. Sai wani na kusa da shi ya ce, ya ana sallah kana magana? Sai ɗayan na kusa da shi na uku ya ce, kai ma ba ga nan kayan maganan ba. Sai na huɗu ya ce, ai duk gurin nan liman ne kaɗai bai magana ba. Liman ya ce, ni ma sakare ne kamar ku. Sai aka yadda kawai a dai fara cin abinci tukun. Saboda haka ai addu'a ba za ta karɓu ba sai bayan cin abinci. Saboda haka bayan cin abinci ake nufi. Na'am.
Sai mai tambayarsa na biyu yake cewa, a akramakallahu, shin mata za su iya yin sallah ta tarawihi a cikin gida idan suna da yawa? Idan za su iya yi, to ya sahun zai zama da kuma limanci?
To, ko da mata sun taru a gida don su yi turawihi a tsakaninsu, su nemi wani malami dattijo ya zama a gaba ya jagoranci sallar. Bayan haka an akwai yara, yaran su zama su ne za a yi sahu bayan shi, matan kuma su zama a sahun ƙarshe. Na san akwai asar da aka ce wata cikin iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta jagoranci matan gidansu, gidanta ko kuwa inda suke ƙarƙashinta. To amma akwai abubuwan da malaman hadisi suke dubawa akan kowane abu. Saboda haka a nemi wani namiji ya limanci limancin, kuma yara su biyo baya, mata su zama a ƙarshe. An fi son haka fiye da wani wannan, wallahu alam.
Allah saka da alkhairi.
Na'am.
A sai wani yake cewa, akramakallahu, idan ina sallah, idan yana sallah kenan, to yawu yana taruwa a bakinsa. To shin idan ya haɗe wannan yawu, ya hukuncin azuminsa?
To idan yana tarawa ne dan ya haɗiye, ya yi makaruhi. Amma in larura ce ta rashin lafiya ko wani abu da yake zo mashi, to in ya haɗiye babu komai.
Na. Wannan yake cewa, a akramakallahu, kamar yadda ka yi bayani akan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi akan kyautata ma iyaye, musamman ma inda ya fara ambaton sunan mahaifiya sau uku. To daidai ne mutum ya riƙa a kyautata wa mahaifiyarsa ita kadai gabar mahaifi?
A kuskure ne. Ai ana so kowanne a kyautata masu. Ayar da muka karanta jiya, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini. Ai ba a ce wa bil walida ba, cewa akai wa bil walidaini ihsanan. Su biyun duka a kyautata masu. Kuma shi uba ai duk wani responsibility na karatu, na sutura, na kaza, na kaza, na kaza, shi yake ɗauka. Amma ita uwa an fi tausaya mata ne saboda wahalar ɗaukar ciki da sauran hidimomi. Na'am.
Sai daga ƙarshe ke cewa yana neman malam ya taimaka ya sa shi cikin addu'a da sauran yan uwa musulmi. Akwai ɗan uwansa da ya ce zai ba shi jari, kuma har yanzu shiru. Yana fatan.
To muna fata Allah ya gaggauta kawo jarin. Idan kyauta ya baka, Allah ya majarin albarka. In bashi ya baka, to ka yi ƙoƙari ka tsare amana. In kuma ya baka ne a matsayin mudaraba, Ku haɗa kai ai kasuwanci, kai ka fa'idantu, shi ya yi fa'idantu, nan ma kai ƙoƙari ka tsare amana. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora.
To, sai sanarwa na farko, kwamitin JIFAM na jihar Gombe, a kwamiti kenan na likitoci da sauran ma'aikata na jinya, suna tallata aikin alkhairi da aka saba na samar musu da magunguna, wanda kullum sukan zo su taimaka wa marasa lafiya a wannan waje. Saboda haka ne muna fatan waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore musu a taimaka musu da magunguna ko kuma kuɗin da za su mallaki wannan magani domin.